Jagoran 'yan adawa na Kamaru Issa Tchiroma Bakary ya zargi gwamnati da ƙulla sharrin tsoratar da 'yan adawa a ƙasar. Hakan dai ya biyo bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar 12 ga watan Oktoban 2025, wanda jagoran adawar ya ce ya lashe. Tchiroma ya bayyana cewa an sace mutane biyu daga danginsa da kuma mai dafa masa abinci a Garwa da ke ƙasar. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Jagoran adawa na Kamaru Issa Tchiroma Bakary ya zargi gwamnati da ƙulla sharrin zalunci, kisa da garkuwa da mutane. Tchiroma ya ce hakan na faruwa ne bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a watan Oktoban 2025 da ɗan adawar ya yi iƙirarin shi ne ya yi nasara. Zargin da Tchiroma ke yi wa gwamnatin Kamaru. Hakan na cikin wata sanarwa a safiyar ranar Juma'a 31 ga watan Oktoban 2025 da jaridar Daily Trust ta samu. Tchiroma ya bayyana cewa an sace mambobi na danginsa da kuma mai dafa masa abinci a garin Garwa a ranar Laraba da daddare. Ya ce sun mayar da wannan abu tamkar yaƙi ne akan al'ummar Kamaru, suna amfani da kisa, zalunci da tsoratarwa don su ci gaba da mulki saboda tsoron abin da zai faru idan sun sauka. Ina buƙatar a sako iyalina da aka sace da kuma duk wanda aka kama ba bisa ƙa'ida ba. Alwashin da Tchiroma ya ci a Kamaru. Har ila yau, a cikin wata sabuwar sanarwa da aka fitar a ranar Juma'a, jagoran adawar ya tabbatar da cewa ya bar gidansa da ke Garwa, yanzu yana ƙarƙashin kariyar sojoji da ke tare da shi. Ya sake jaddada cewa zai ci gaba da ƙalubalantar gwamnatin yanzu tare da yin kira ga 'yan ƙasarsa da ke tsare da su ƙara jajircewa, a cewar rahoton African News. Ina kira ga waɗanda aka kama da waɗanda aka sace, ku kasance masu ƙarfin zuciya, ba zan gajiya ba sai wannan gwamnati ta dawo muku da nasara. Ina godiya ga sojojin kishin ƙasa da suka nuna halin jarumta wajen kai ni wurin da ya fi aminci, kuma yanzu suna kula da tsarona. Zan yi jawabi na musamman cikin 'yan mintuna, a cewar Issa Tchiroma Bakary. Ana dai samun tashin hankali a yankin arewacin Kamaru bayan wannan lamari, inda jami'an tsaro suka ƙara tsaurara matakai, yayin da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ke bayyana damuwa kan kama mutane ba tare da dalili ba.